Musulunci addini ne da yake ƙarfafa ba da kyauta, kulawa da kuma taimakawa waɗanda suke tsananin buƙata. Misali, biyu daga cikin rukunan Musulunci sun yi bayani akan hakan ta hanyoyi daban-daban. Zakka ko ba da kyauta shine na uku a cikin rukunan Musulunci, wadda dabarar hakan shine baiwa wanda bai da shi, ta yadda gaba shi ma zai iya badawa ko kuma ya kasance ya fita daga cikin ƙangin talauci. Na huɗu shine azumi cikin watan Ramadana, wanda wannan wata hanya ce ta daidaito tsakanin talaka da kuma mai kuɗi. Yadda masu kuɗi ya kamata su ƙoƙarta kar wanda bai da shi ya zauna har zuwa lokacin shan ruwa ba tare da ya ci komai ba. Abu mafi mahimmanci shine a ƙarshen watan Ramadana ana fidda zakatul fitr, wato zakar fidda kai, ta hanyar ba da abinci ga waɗanda ba su da shi. Masu kuɗi. Ana yin hakan ne domin cike gurbi tsakanin masu kuɗi waɗanda suke da wadata da su ba da dukkanin abin da suka yi niyya wa waɗanda ba su da shi. A ƙasashe irin su Birtaniya, Musulmai suna samun damar aiwatar da wannan koyarwa na Musulunci a aikace domin ƙara buɗe hanyoyin shiga aljanna. A yanzu haka yadda kayan masarufi suka yi tsada sai wane da wane sakamakon hauhawar kayan. A yanzu haka dai kayan masarufi sun yi tsadar da sai wane da wane sakamakon hauhawar farashi, yadda mutane suke neman yadda za su rayu ko ta wani hali. Kuma a halin yanzu ne ya kamata Musulmai su yi koyi da koyarwar Musulunci kamar yadda aka faɗa cikin Ƙur'ani mai girma, Sura ta 49 aya ta 10, cewar Musulmai 'yan uwan juna ne. Mai rage kuma a waɗannan kwanaki na goman ƙarshe ana ninninka ladan ayyukan alkhairi da kuma neman dacewa da samun daren Lailatul Qadri wanda ya fi dare dubu. Manyan shaguna a ƙasar Burtaniya suna sauke farashinsu saboda al'umma su samu sauƙi, saboda kuma Allah. Masallatai suna haɗa shan ruwa ta yadda ake ba da abinci mai kyau mai kuma gina jiki. Ana ba da ruwan roba yadda ya kamata, kai abin da sai wanda ya gani. Kuma waɗanda suke ba da wannan babu wanda ya san ko su wane ne su. Suna yi ne fi sabilillahi. Kowace sallar farilla malamai suna faɗakarwa akan mahimmancin ba da taimako komai ƙanƙantar shi. Abin da daɗi da kuma mamaki, da zarar an idar da sallah za ka ga mutane suna ba da sadaka domin Allah da kuma ƙoƙarin canja rayuwar wasu. Da kuma ƙoƙarin canja rayuwar wasu a sassa na duniya daban-daban. A addinin Musulunci babu wani bambanci, kowa ɗaya ne. Wannan shine addinin Musulunci. Ya zuwa yanzu dai Ramadan ya riga da ya zo ƙarshe. Ya kuka yi naku Ramadan ɗin a yankinku ko kuma garuruwanku? Kun ji wani abu da ya taɓa zuciyarku a cikin wannan rahoto kuma kun aiwatar da shi a yayin watan Ramadana? Mu haɗu da ku a comment section.